To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwanci a Yau. Wato shirin da ke zuwa muku daga wannan kafa na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda shirin ke leƙa batutuwa daban-daban da suka shafi hada-hadar kasuwanci, harkokin tattalin arziki, noma har ma da kiwo wasu lokuta. Kana kuma mun kan shigo da bako na musamman domin tattaunawa da shi akan maudu'in da muke ɗauke da shi. To a yau ma kamar kullum muna tare da babban bako wanda za mu tattauna akan wani maudu'i wanda zai ƙayatar da ku. Na tabbata kuma idan kuka ji maudu'in za ku yarda da ni. Amma kafin ku ji ko ku ga wanda muke tare da shi da kuma maudu'in da muke ɗauke da shi a yau, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu gabatar da shi, sannan kuma mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kamar yadda na gaya muku kafin tafiya wannan hutu, muna tare da bakonmu na musamman a yau, wato Adam El Yakub, wato masanin kasuwancin yanar gizo, abinda ake cewa digital marketing, wanda kuma za mu tattauna akan wannan maudu'i ɗin. Yallaɓai, barka da shigowa cikin shirinmu na kasuwanci.
Barkanmu dai.
To madalla. Adam El Yakub, ka yi fice a wannan ɓangare, masani ne kai ta fuskar wato digital, abinda a turanci ake cewa digital marketing. Shin da farko ma tukun, ga ba ƙauye iri na, menene ake nufi da digital marketing ɗin nan?
So shi digital marketing ma'ana talla ne ko kuma kasuwanci ta yanar gizo. So mutum yana amfani da su internet, social media, ma'ana kafan sada zumunta, domin tallata abin da yake da shi ko kuma yadda zai gudanar da kasuwancinsa ta kan wa'innan abubuwan da na lissafo a farko kenan. So shine ma'anar shi kanta digital marketing din. So kuma shi digital marketing ya kasu ne kashi kashi biyu, wanda ake cewa inorganic da kuma organic digital marketing. So shi inorganic ɗin yana nufin kasuwanci da ake yi, tallan da ake yi da kuɗi. Organic kuma yana nufin wanda ake amfani da shi kuma ba tare da mutum ya amfani da kuɗi ba.
So kamar yaya?
Misali, kaman wa'innan platforms ɗin, irin ita kanta internet ɗin kanta, akwai abin da ake cewa search engine, kamar irin su Google yanzu misali. In mutum ya hau, in zaka duba abu, ai dole akwai browser da zaka yi amfani da ita, sannan kuma akwai search engine da zaka yi amfani da ta, irin su Yahoo, irin su Google haka. So wa'innan abubuwan su kansu platform ne na yanar gizo.
Haka ne sosai.
Suna taimaka ma wurin nemo ma abubuwa da kake nema online.
Wasu sosai, Sosai.
Kamar yanzu in kana neman takalmi, zaka iya sa takalmi ko kuma irin Hausa film kaza ko kuma wani abu, za ga duk ya fito ma da shi a duk inda aka taba maganan shi da waye da waye, ire-iren abubuwan.
Ya kawo
So wannan ma platform ne. So akwai kuma su YouTube, akwai su Instagram, akwai su TikTok, akwai su Facebook, su Twitter duka. So dukansu su ma duk platform ne da mutane da yawa suke amfani da shi.
Haka ne sosai.
So kuma abubuwan nan duka, kai a matsayin mai sai da abu ko kuma mai tallata sana'arsa misali, za ka ga duk waɗannan wurare ne da za ka iya posting abubuwanka da waye. Kamar yanzu in kai website yanzu, mutum zai iya website na business ɗinsa misali, ko kuma na sana'arsa. So in kai website, ta yaya za a ga wannan website ɗinka in an bincika
A yanar gizo.
abunka? Kamar yanzu ina sai da takalmi. Yanzu in ka sa takalmi, ai mutane da yawa na sai da takalmi. Wani lokacin ba ma mutane da yawa ba ma suna sai da takalmi, mutane daban-daban sun yi magana akan takalmi, akan different website, kamar ko kuma irin su blogs haka misali, duk mutane sun yi magana da yawa a kai.
Takalmi,
So ta yaya za ka bambanta kanka kai a gana ka na siyarwan? So wani lokacin za ka ga in ka zo ka saka a website ɗinka, In mutum ya searching, ba lalle ya ganka ba a peji na farko. So a nan ne search engine optimization yake amfani. So a nan ne za ka sa irin, okay, akwai abin da ake cewa keywords. Misali, ma'anan keywords shine irin wasu kalmomi da mutane ke amfani da wurin neman takalmi. Kamar yanzu zan zauna in ce, okay, to yanzu in mutum zai siya takalmi yanzu online, wani abu mutum zai typing a Google in yana so ya siya takalmi? Let's say a ce irin bakin takalmi na fatan maciji misali. So in na sa a wurin search engine optimization din website ina, zan sa wannan abin da na faɗa yanzu na a wurin wannan bakin takalmi na fatan maciji. So in mutum ya zo ya typing a wannan su Google haka misali, so zai taimaka ma wurin ranking ɗinka. Akwai abin da ake cewa ranking a wurin. Yanayin yadda suke jera yadda suke jejjera different pages haka daban-daban daban-daban.
Ƙarin matsayi haka, eh. To na gane, Matakai ne haka, eh.
Ka san suna yin shi peji daban-daban. Yawwa. So matakan za ga akwai na farko, akwai na biyu, akwai na uku, har ƙarshe za ga akwai peji ɗaya, biyu, haka har illa masha Allah.
Haka ne sosai kuwa.
So in kana so ka fito a na farkon, don mafi yawanci mutane ba sa wuce pejin nan na farko. So koyaushe ya kamata a ce kana cikin wannan pejin na farko in an ce ana nema. So akwai abubuwa daban-daban da yake haɗuwa sannan sai mutum ya zama a wannan feji na farko. Amma dogon abu ne wannan, tutorials ne.
Eh, na gane, sai mun samu wani lokacin da
Yawwa. So irin wa'annan search engine optimization ba sai kai amfani da kuɗi ba. Akwai kuma search engine marketing, shine wanda za ka biya Google ɗin su kansu masu platform ɗin. In ka biya su kuɗi, su kuma za su saka a mataki na farko kenan. Shine za ga in ka shiga za ga an sa AD a gefe.
Eh, haka ne ƙwarai kuwa.
So ma'ana advert kenan. So ka sa talla kenan. So da muddin kai dama ka riga ka sa wannan keyword din, in mutum ya searching kana so ka fito a kai, so mutum yana searching kai zai fara gani a wurin, sai a sa ad a gaba, AD a wurin. So shine kaga ma'ana nan bambanci kenan. Kaga akwai wanda wannan sai ka dan sha wuya tukunna.
Na gane.
Akwai matakai daban-daban da zaka bi da sai zai sa ka fito a peji na farko misali.
Haka ne.
That's for search engine kenan. So shi kaga in kai wannan shine ake cewa organic, wanda sai kai amfani da kuɗi. So akwai rules da waye da waye da zaka bi da zaka zama a wannan pejin na farko.
Haka ne.
Akwai kuma wanda ko in ka sa kuɗinka, automatically zaka fito a sama.
To menene bambancin kasuwanci na zahiri da muka sani na dauri da kuma wannan digital ɗin wanda za a ce shekaru 20 ko ma ƙasa da haka da aka fara sanin waɗannan abubuwan? Me bambancin su?
Eh, bambancin su shine shi kasuwanci kamar yadda muka sani na daɗin, yawanci za ka samu wuri ne, ko ka samu shago, ko ka je kasuwa, ko ka samu wani ɗan kwana anguwa haka ka kasa kayanka. Sai ka jira.
Mai saya Ya zo ya yau sai ka jira.
Sai ka jira sannan mai siya zai zo. Wani lokacin za ka ga in a kasuwa ne ma, za ka ga kuna jayayya da makocin kama akan kwastama, a zo nawa ya fi ko wani waye, irin abubuwa haka.
Haka ne sosai, Sosai.
Ko a digital ɗin ma akwai ɗan irin wannan ɗin, amma bai kai irin wahalar na
Haka ne, na Na kai tsaye ba.
Na kai tsaye ba. So saboda shi na kai tsayen sai ka jira. Shi kuma digital ɗin ya danganta da kai. In ka saka tallanka, kai za ka je ka nemi mutane, tallan shi zai nemo ma mutane masu buƙatar abu.
Eh, zai yi ta yawo dai shi ka riga ka saka.
Saboda platforms ɗin da nake ma magana kai, irin su Instagram, su Google da waye da waye, abin da ya sa suke free saboda tallan da suke nuna ma. Su ta yadda suke samun kuɗi kenan, suna ba marketers da suke ba wa damar yin talla, shi ne ya sa abin yake free.
Na gane.
Misali, yanzu in ka hau Google yanzu ka yi searching abubuwan nan duka da waye da waye, duka suna tara abubuwan nan. Kamar yanzu ka yi searching takalmi ko riga ko mota ko ma me, duk wa'innan abubuwan da ake ce data ake kiransa a turanci.
Haka na.
So duk suna tattara irin abubuwan nan, suna ganin irin, okay, wani abubuwa ka fi kallo, wani irin abubuwa ka fi so a irin yanar gizo da waye da waye da waye. Duka suna tarawa, suna profiling kowane mutum daban-daban.
Abubuwan da za su nuna ma da abubuwan da za su nuna min daban ne.
Daban ne.
In kawo kamar misali ko social media ne.
Eh, haka ne sosai.
So wa'innan abubuwan in suka tattara wa'innan data ɗin nan akan irin browsing ɗin da kake yi ko kuma irin pages da kake kallo da waye da waye da waye, shine zai ba su damar nuna wa mutum talla. So sun san cewa okay, to in ka zo yin talla a yanar gizo misali, za ka zaɓi interest, mutane da are interested in abu kaza.
Wato muradi haka.
Yawwa, mutane da ke muradin okay ko mota ne, takalmi ne, makamancin kaza. So wa'innan abubuwan da suke duba, suna duba su ga okay, to waye ya buƙaci neman takalmi ko wani abu haka misali. So ni da zan sa talla sai in ce okay, to mutum da yake son baƙin takalmi, a'a, mutum da yake neman mota kaza, mutum da yake neman abu kaza. So in na sa wannan tallan na biya kuɗi na na tura shi, so za su dudduba su ga okay, a cikin mutane da suke amfani da wa'innan platform ɗin nasu, wane ne yake bincika irin abubuwan nan? So sai su nuna ma wa'innan tallan. Shi yasa za ga ka bar wani website yanzu ka gama kallon takalma ko ka gama kallon wani abu, sai kuma ka sake ganin talla a kai, saboda sun gane cewa ka je ka duba, to kuma wani ya sa talla akan wannan abun.
Sai kuma ka sake ganin sa.
So shi yasa za a zo a ƙara nuna ma ka gani, in ma wancan bai ma ba to ga wani. So kaga shi wancan da ya sa tallan ya riga ya sa tallansa ne, yana can wani wuri ya miƙe kafa ba ruwansa. So kaga wannan shi ma bambanci ne da da kasuwanci na kai tsaye, saboda kasuwanci na kai tsaye sai dai kawai ka ga mutum baka san ko yana buƙatar abin da kake sayarwa ba ko baya buƙata, sai dai gani, ah yallaɓai ko ah hajiya, ga abu kaza ina sai da kaza da waye da waye da waye da waye makamancin haka.
Da wancan kasuwa. Haka ne, ƙwarai kuwa.
So amma irin wa'innan tallan da ake sa, already su sun san mutum da yake neman irin wa'innan abubuwan, so kawai sai dai su nunnuna wa mutum talla. Sai ga by the time ka sa tallan ka ka gama, sai ga ka samu kwastomomi a cikin sauƙi.
Don kamar misalin da kake, wani lokaci a irin kasuwanninmu wani yakan shiga kasuwa ma ba tare da takamaiman me yake son ya saya ba, sai dai ya je ya ga ko sai ya je kasuwar ko ya shiga shago ma ya kekkewa ya bai ga abin da yake so ba ya fita.
Haka ne.
To duk a yanar gizo da wuya a samu irin wannan.
A yanar gizo ma ba lalle a samu hakan ba, amma kuma za ka iya cewa okay, to za a iya samun hakan. Misali, yadda zan gaya ma shine mutum ya danganta da me kake duba ne shi yanar gizo, saboda duk suna keeping record.
Suna ajiye tarihi.
Tarihin duk wani abu da ka duba. So in mutum ya sa talla sai su nuna masa irin wannan abu. So watakila kana da interest a kai, kana da buƙatar abin, sai su nuna ma shi ka siya.
Na gane.
Sannan kuma da na ce irin hakan ma zai iya faruwa wani lokacin kawai mutum ba wai yana da niyan siyan wani abu ba ne ba, kawai zagayensa yake kawai a yanar gizon, ya duba can, ya duba nan, ya duba can.
Ko sai ya ci karo da ƙarshe sai ya ci karo kila da abin da yake so.
Yawwa, so da ƙarshe za ka iya cin karo da abin da kake so. Wani lokacin kuma kawai ya zage ne mutum yake kawai.
To har ila yau menene bambanci tsakanin ɗaiɗaikun kasuwanci da ake da kuma irin manyan shagunan nan na yanar gizo irin su Jumia, su Konga? Me bambancin su ne da sauran ɗaiɗaiku?
Sauran ɗaiɗaiku
Kamar misali ni ina da wani kasuwanci da nake yadawa, wancan su kuma kamfani ne. To wani lokaci sai kaga kamar tallan su yakan danne na ɗaiɗaiku ɗin. Ko meye bambancin su haka? Ban san ko ka fahimci.
Eh, to bambancin su, abinda zan ce a nan is budget ɗin talla ne. Kaman sun fi sa kuɗi sosai.
Ƙarfin biya, na'am, na gane.
Sun fi ƙarfin biya wurin sa tallan su.
Tallata, Haka ne.
So amma wani abu kuma mai daɗi da irin yanar gizo shine, kamar yadda na gaya ma da farko, abinda mutum yake duba shi zai nuna ma.
Eh, haka.
Ko ba haka ba?
Eh.
So ko Jumia ta sa talla misali, ko kuma mutum ya riga ya san Jumia, okay, in yana son abu kawai Jumia zai tafi.
Zai je.
Za ka iya zuwa Jumiyan ka duba, babu.
Eh, abin da kake so din.
Exactly. Sannan kuma akwai abin da ake cewa niche, ma'ana ɓangaren ƙwarewa. Kaga kamar yanzu Jumia ka je, Jumia ai suna sai da komai.
Eh, haka ne. Za a iya cewa komai.
Za su sai da firij ne, waya ne, waye ne, komai da komai.
Kwarai sosai.
Amma a ɗaiɗaikun nan da ake magana akai, ni zan iya cewa okay, to ni kawai takalma nake so in dinga siyarwa.
Oh, zalla.
Zalla kawai takalma.
bambanci.
Kai kuma misali ka ce huluna kawai kake so.
Eh, haka ne.
Kaga yanzu in ka ce Jumia za ka je, bincikar da za ka yi wurin neman hula zai baka matuƙar wahala sosai.
Saboda komai suke sai da.
Yawwa, amma kai da ka Ka ƙwarance a ɓangare guda ɗaya, duk inda ka sa tallanka mutum ya gani, inda yana neman hula ko kuma mutum ne mai son hula, za ka ga duk suna following ɗinka ko kuma suna yawan hurɗa da kai saboda kana sai da irin abin da suke so. The moment suka ji, da muddin suka ji an ce hula ko wani abu, a ai wane kaza ko harka hula yake. Kamar ni yanzu in ka je page ina na Instagram, duk wanda ya je, marketing kawai nake magana akai. So duk wani abu marketing za ka ji, okay, ah, ai wani kaza yana digital marketing kuwa. Za ga wannan ya yi posting, ah, duk wani mai son koyan marketing, ai ga wani fa Adam kaza da kaza da kaza. So haka abin yake. So in ka kware a ɓangare ɗaya, shi ma yakan bambanta ka da irin wa'innan manya-manyan kamfaninnikan. Yakan taimaka ma kai ma, saboda su suna abubuwa da yawa, kai kuma in ka kware a abu guda ɗaya, za ka ga duk wasu da suke da suna da buƙatar irin wannan abin, za ga su kuma kai za su nema.
Eh, haka ne. To kamar wannan digital ɗin nan har ila yau, duk da dai kamar ɗan lokaci yana ɗan hararen mu na rabin lokaci, bari mu kalli wato yanayin saye da sayarwa ɗin a kai. Wani lokaci mai saya, mai sai da kayan yakan shiga hasara ko wani irin garari ta yadda zai saida wanda bai sani ba, watakila ya aika masa kayan kafin ya karɓi kuɗi, ko kuma a samu wani yanayi da shi wancan ya biya kuma ba a aika masa kayan ba. Bangare guda biyu ne mutane sukan koka akan wannan. Yaya za ka warware mana waɗannan matsalolin guda biyu?
Yawa, kaga a yanar gizo na farko dama akwai fargaba dama wurin siyan abu dole, amma akwai hanyoyi daban-daban da mutum zai iya bi ya bambanta kansa da irin wa'innan abubuwan. Misali
Yau ta waɗanne hanyoyi?
Yawwa, so misali na ɗaya, nuna kanka. Misali yanzu a feji na kaje, duk ni ne nake magana akan marketing da waye da waye, kuma ina consultation. So duk wanda ya zo shi yanar gizo yana da irin abun nan wanda in kana magana ana ganin ka da waye da waye, mutane sukan sami yadda suna sabo da kai da amincewa da kai.
Sabo, da aminci. Haka ne. Haka ne.
So by the time ka ce abu kaza ne, wani ba zai ma yi tunani ba, zai ɗauki kuɗi ya baka.
Haka haka ne. Ga kuma adireshin ka ana kallo da inda kake zaune.
Ga kuma adireshin ka shi ma. So za ka iya sa address, shi ma yana ɗaya daga ciki. Sannan na biyu, za ka iya samun mutanen da aka amince mawa, wanda aka fi sani da ana ce musu influencers. Zai iya yiwuwa ko mutum dan wasan Hausa ne, ko dan fim ne, ko dan waƙa, ko kuma dai wani dai da ya suna dai a social media haka dai da mutane suka gamsu da shi.
Wani fitacce da
Za ka iya samun su su ma talla. Na huɗu kuma, banda ka sa adireshin ka shi ma, shi ma adireshi yana taimakawa.
Eh, na.
Mutum ya san cewa ok, to ko ma dai wani matsala dai ya faru dai, ya san dai ok ga inda kake zaune, zai san inda zai je ya same ka din.
Ya san inda za a same ka,
So sannan kuma akwai yanayin irin mutane, kaman a ce feedback, ma'ana kamar a ce na sayar ma da abu, in zan iya cewa ok, to zan iya baka discount, zan iya baka ragi akan kaya, amma dan Allah ina so ka mun bidiyo cewa kaga kaya, sannan kuma ka faɗi yadda ka ji daɗin kayan da komai da komai. Ina son bidiyo ko kuma ka mun text. To text ma dai yanzu dai yawanci shi ma dai an ɓata abin. Za a yi text, za a ga wasu sun yi text ɗin sai su yi replying kansu da komai da komai, sai a yi screen grabbing a ɗora.
Oho, amma in aka ga murya ko hoto na bidiyo
Yawwa, amma aka ga murya ko kuma mafi kyau dai a samu bidiyon.
Bidiyo, ga fuskan wanda ya yi yabon ana
In aka samu fuskan kwastoman cewa a gashi na ga kayana, gashi ma kaza da kaza da kaza na siya a wurin wane da wane kaza. So in ka turo mu wannan, ni kuma sai in ma ragi haka misali akan kaya. So in na samu wannan, shi ma na dora shi akan akan social media dina, shi ma yana taimakawa.
Oh, yana taimaka.
So wannan na social media kenan. A kuma website, shi website shi ma akwai platforms ne su ma daban-daban na karɓan kuɗi. So akwai wanda muka fi sani a Najeriya nan, akwai irin su Paystack, su Rave. So irin wa'annan platform ɗin already an riga an sassan su. So in ka ɗora shi akan website ɗinka, mutum kawai katinsa zai sa na ATM, zai sa lambobin jiki da na baya, ya sa password ɗinsa da komai da komai, su za su ciri kuɗin. Kai kuma mai kayan za su ce ma to mun karɓi kuɗi kaza a wurin wane. So a ƙarshen wata ko kuma yanayin yadda kuka yi da su, Yadda kake karɓar kuɗinka, ko sati ne ko kuma per day ne, yadda ka ga dama, kai kuma za ka karɓi naka kuɗin kai a matsayin mai sai da kaya.
Eh, haka
Shi kuma mai siyan abu, shi dama ya riga ya sa kuɗi ta nan, so ba za su sace ma information na jikin kati ba, balantana a ce har za a yi amfani da shi na wani abu daban da bai dace ba.
Na gane, na gane. Oh.
So duk waɗannan duk hanyoyi ne daban-daban da zai ɗan karanta.
Eh. Eh, to shi kuma mai saidawa ɗin ya zai ya kula da waɗanda suke saya a wajensa, tunda shi ma ba sanin su yayi ba?
Eh, shi ma ai yawanci kaman ya zan ce ne, sai da kaya dole akwai mataki da mutum yake bi wurin gudanar da kasuwancinsa.
Mm.
Zan iya ce ma ni kayana yanzu in za ka sai maybe hula ko takalmi a wurina, dole sai ka yi making full payment, sai ka yi cikakken biya kafin in turo ma kaya.
Mm. Biya. Mm.
So ya rage naka kaga ko mataki ne da kai za ka iya bi ko kuma ba za ka iya bi ba.
Mm.
Akwai kuma wanda zai ce okay, to ka turo rabi, in ya so in ka ga kaya sai ka turo raguwan.
Mm. Eh, sai ka ciko. Eh.
Amma mafi yawanci shi mai sayarwa yana cikin hatsari ne a hakan.
Eh, ah.
Ko kuma akwai masu delivery.
Eh, paid on delivery.
Eh, za ka iya haɗa baki da su ku yi kaman ya zan ce partnership kenan.
Eh, haka eh. Haɗin gwiwa.
Cewa okay, haɗin gwiwa da irin su masu harkan delivery kenan.
Eh. Eh, haka ne.
Za ka iya cewa to ga kaya za ka kai wuri kaza, ga kuɗi na, zai baka kuɗi kaza, sannan kuma ku haɗa da naku kuɗin delivery in an kai muku kaya ga kuɗin.
Eh, haka dan ana sawa ma a ciki.
Yawwa.
Eh, ana sawa.
So za su iya ma za su yawwa.
Cewa sai ya baka kuɗi sannan ka bashi. Ka Eh.
So ana haka da su shi ma. So wannan za ka ga akwai su daban-daban a kowane gari. In a Kano ne akwai na Kano, in a Abuja ne ma akwai na Abuja, duk suna nan daban-daban.
Mm. Mm. Eh, haka ne.
Sannan ma in za ka yi ma daga Abuja zuwa wani gari ko Kano ko Sokoto ko wani wuri, akwai mutane, akwai kamfanannuka da su ma suna yin haka, pay on delivery aikin su kenan.
Mm. Mm. Mm, aikinsu ne eh. Ah.
Za ka biya kuɗin delivery komai da komai, sannan kai a kuɗin kayanka sai ka haɗa da kuɗin delivery da ka biya.
Mm.
So mutum in ya je in suka kai kaya, in suka kira mutum ko kuma gidan shi za su kai, shi kuma sai biya wannan kuɗin ga baki ɗaya, su kuma sai su turo ma kuɗin ka in mutum ya biya.
Oh. Mm. Mm, haka ne.
So duk akwai mutane da suke wannan.
Eh, wato kamar sun taƙaita wa mutum ba kai sai ka ɗauki ma'aikatan naka da kanka da za su riƙe kai kaya watakila zai zama eh.
Yawwa, yawwa, ba sai ka ɗauka ba kwata-kwata, ba sai ka ɗauka ba. So akwai kamfaninnika haka su ma.
Ah. Eh, to a shawarce a matsayinka na masani, wani irin kaya da wani irin kaya ya kamata mutum ya tallata a yanar gizo don samun karɓuwa ga jama'a?
Eto a yanar gizo yawanci abin da dai ni nake gaya wa mutane shine kafin ka shiga wani kasuwanci ko kuma ka shiga wani sana'a, ka tabbata abu ne da kake so.
Mm. Mm. Mm.
Saboda me? Shi kasuwanci da kake gani
Mm.
akwai expectation za a ce ne,
Eh, kamar tsamma ko hasashe ne za a ce ko?
yauwa, hasashe, yauwa.
Eh, na'am.
Akwai hasashen ganin okay, ai ina fara business yau zan iya a yau zan yi kuɗi ko kuma a ɗan ƙanƙanin lokaci zan iya yin kuɗi.
Eh, na'am.
So yawanci in za ka fara business kafin ka samu karɓuwa yakan ɗan ɗau lokaci.
Eh, haka ne.
Ya danganta da yanayin yadda kake tallacenka da kuma yadda kake kasuwancinka duka da tallanka.
Eh. Mm. Mm. Eh.
So duk ya danganta saurin karɓuwarka, duk ya danganta da irin abubuwan nan.
Na'am. Mm.
So dole abin zai ɗauki lokaci. So da farkon nan ba lalle kana ganin ciniki yadda ya kamata ba. Wani lokacin ma ba za ma ka ga ciniki ba ma wata ɗaya, wata biyu, wata uku.
Mm. Eh, eh, haka ne sosai kuwa.
So in ba ka ɗauki abin da kake so ba, za ka ga mutum ba zai iya jajircewa ba ya jira wannan lokacin.
Za ka iya watsar da shi. Eh, haka ne. Eh, tabbas.
So na farko dai nakan ce wa mutane ku tabbata kuna son abu kafin ku shiga ku fara yi.
Mm.
Sannan kuma na biyu, ka duba ka ga a kowane business, a kowane business za ka ga akwai abubuwa da yawa a cikin business da kai za ka iya ƙwarancewa a ciki.
Mm.
Kamar yanzu a ce a kaya, wani zai iya cewa a ai shi shaddoji kaza da kaza, to amma sai in ka tsaya ka duba za ga masu shaddoji suna da yawa.
Mm. Suna da yawa tabbas.
So kai za ka iya cewa to kai zaren ɗinki za ka na siyarwa.
To.
Kaga shi ma zaren ɗinki za ga ai ba wani yawa ne da shi ba, ko kuma ka ce a'a, kai a kayan ma kai aiki za ka yi kawai na riga ka siyar.
Eh, sosai. Mm.
Ba lallai sai ka sai da yadin ita kanta ba.
Na'am.
Kawai aikin riga za ka dinga yi a yadi kala daban-daban daban-daban, wanda yawa mutum ya siya ya ɗauka ya tafi da shi.
Na fahimta.
So in ka ga kasuwa irin an yi yawa a abu, za ka iya duba wani ɓangare a ciki ka ɗauka kai ka ce za ka yi. Ko kama a ce ginin gida, za ka iya cewa kai harkar bulo za ka yi, ko kuma a'a, harkar ƙasa za ka yi, a maimakon ka ce ginin gabaki ɗaya in mutane sun yawa a kai kenan.
Duka a intanet ɗin duk za a iya?
Duk za a iya.
Ai,
Abu ne kawai da za ka yi hoto ko bidiyo ka ɗora a kai, shine bambancin. Ba sai ka kai wani wuri ka kasa ba. Hoto za ka yi ko kuma ka yi bidiyo sai ka ɗora, shikenan.
To El Yakub, za mu ɗan je hutu rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya yanzu. To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin inda tattaunawa take kankama, wato tare da masanin wato harkokin digital marketing ko kuma kasuwancin yanar gizo, wato Adam El Yakub. A yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci, amma ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. To jama'a, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuma kafin mu tafi hutun, idan ba ku sha'afa ba, muna tattaunawa ne da masanin harkokin digital marketing, wato kasuwancin yanar gizo, wato Malam Adam El Yakub, wanda yake mana fashin baki tare da ƙarin bayani da wayar da kai akan abin da ya shafi hada-hadar yanar gizo. A ranka daɗe, barkamu da dawowa.
Barkanmu dai.
To madalla, kafin mu tafi kana fayyace mana irin kowane irin kaya ma, har na ji kayi maganan yashi da bulo, wani zai ce to ashe abin mai faɗi ne, ko ma meye ne dai mutum zai iya.
Ko ma menene mutum zai iya tallansa a social media.
To wanda yake so sai kawai ya nemi lamba ko adireshin da ka sa, kawai sai ya ce yana buƙatan yashi da za a kawo ya masa gini.
Haka ne.
Na.
So ya kasu kashi biyu, za ka iya ko akan website ɗinka ko kuma akan social media. So mafi yawanci dai mutane sun fi amfani da social media wurin yin kasuwancinsu, saboda mafi yawanci mutane sun fi yawa a nan a kafafen sada zumunta.
Eh, haka ne.
Sun fi yawa a nan.
Sosai.
Kuma koyaushe ma dai in aka hau yanar gizo dai ana dai kan wa'innan kafan sada zumuntan duka, irin su Instagram, su TikTok ne, su Facebook ne.
Na gane, na gane. Haka ne. Haka ne sosai.
So dukansu za ga yawanci irin da su YouTube ma duk za ga duk mutane sun fi tsayawa a nan.
To ban tari numfashinka ba, akwai kamar misali wanda zai shahara a shafinsa na Facebook ko Instagram akan yada harkoki da suka shafi na yau da kullum. To lokacin da ka fara kasuwanci, ana bukatan ka bambanta asusun da wancan da na kasuwanci da wancan da kake mu'amala, ko dai a lokaci guda zaka iya kama, zaka iya gwama su?
Na gane. Abin ai za ka iya duk yadda ka yi ba ka yi laifi ba.
Ah, to.
Yadda kai ba ka yi laifi ba. Yawanci kamar yanzu a ce ni misali, a ce Instagram dina ga baki ɗaya duk wani abu da ya shafi business, marketing, so irin abubuwan da nake magana a kai kenan. So abin zai wani iri in na ɗauko a ce na fara sai da takalma.
To ka zo kuma ka saka a ciki.
A ce sannan kuma in zo in saka, zai yi wani iri a kan page ɗin. So a irin wannan
Ko ka ɗauko labarin siyasa.
Yawwa, ko in ɗauko labarin siyasa ɗora a kai, kaga a wurin abubuwan sun sha bamban, ko ba haka ba?
Haka ne sosai.
So a irin wannan gwara ka buɗe wani.
Ah, na.
Amma a ce yanzu ina marketing, ina koyar da yadda ake talla da waye da waye, sai kuma na zo na ce ga wani course na marketing, kaga ya tafi wuri ɗaya.
Eh, gaskiya.
Zan iya ma ko na siyasan ne ma zan iya in yi ko da bidiyo ne guda ɗaya, irin ina cewa mutane, ok, ai na fara harkar siyasa da waye da waye, ko zan tashi takara ko wani abu, amma ga feji na can da zan na magana akan siyasa. So mabiyana da suke da suke son su ji ok me nake akan siyasa da waye da waye, za su bi wancan fejin.
Za su bi wancan ɗin ma, Za su bi ka can. Ah, na'am.
So mutum zai iya yin koya ne inda ya son samu, inda ya shafi abin da kake yi na farkon, za ka iya ka ci gaba da akai, ba matsala.
In kuma bai shafe shi ba kwata-kwata, sun yi hannun riga, gwara ka buɗe wani, zai fi sauƙi, saboda in ka ce ka haɗa su duka, wani lokacin yakan ɗan sa mabiyanka su rasa to yau me ake ciki ne, ko kuwa me ke faruwa ne a nan.
Eh, ka raba musu hankali. Eh, na'am.
Saboda shi social media yana son mutum ya kware a ɓangare ɗaya a feji, misali a feji ɗaya ya zama na ka kware a wani ɓangare ne daban, a maimakon a ce yau kana wancan, gobe kai ne can, gata kana can ku.
Kana wannan,
Saboda abin da zai faru shine a social media mutane na following abin da suke son gani ne.
Haka ne.
So yau na yi a ce video akan marketing, mutane sun so bidiyon, sun biyo ni. Sai gobe ne magana akan siyasa, ai ba za su kula ba, za su gani ne su wuce.
Gaskiya ne. Eh, ƙwarai kuwa. Saboda ba shi suke son gani daga wajen ka ba.
So kuma Yawwa. Kuma su irin platforms ɗin nan suna son abubuwan da mutane suke interacting, ma'ana abin da mutane za su gani su yi liking, su yi commenting, a'a, su ɗauka su yi sharing, ire-iren abubuwan da su suke so. Saboda me? In mutane na kan platform ɗin da yawa, sun fi samun kuɗi, saboda sun fi nuna talla, saboda ta haka su suke samun kuɗinsu.
Haka ne sosai.
So in content ɗinka baya samun irin abubuwan nan, ba za su nuna shi ba sosai. Mutane kaɗan ne za su gani. In aka nuna mutane kaɗan, ba su yi like ba, ba su yi waye ba, sai su tarkata ma gefe su ajiye, ba ruwansu, ba sa son abin da zai kori mutane.
Gaskiya ne.
So kai ma da kake posting kana buƙatan irin abubuwan nan. So shi yasa in kai wancan, in abu ya samu karbuwa, kuma ka zo ka canja ka fara wani, sai ka ga abin gabaki ɗaya ya jagule, ya ɓaci gabaki ɗaya.
Ka raba wa mutane hankali. Eh, sosai.
So shi yasa gwara a ce in abu ne da bai shafu abin da kake na farkon ba da aka san ka da shi, kai suna da shi, Kar ka kawo shi nan.
Kar ka kawo shi nan.
Sai dai maybe za ka yi ɗan talla ka nuna cewa okay, a'a, ai ga wani abu can da nake yi, in akwai mai son kallo ya je wancan shafin, ina can ina magana abu kaza.
To.
So za ka iya kaɗan dinga yin bidiyon ko so ɗaya ne haka a sati, ko kuma so ɗaya a wata. Ya danganta.
Yawa na taɓa ganin wani bidiyon ka a Instagram ɗin, kana ba da bayanai akan yadda ya kamata kar mutum ya ɗauki tsawon lokaci, kar kuma ya yawaita surutu akan abin da mai saƙon yake cewa.
Ka san shi social media ana scrolling koyaushe, ana duba, ana dube-dube ne koyaushe.
Haka ne, yes.
To in baka fitowa akai akai, kai ma ana ganin ka, yanzu nan sai a manta ka. Yanzu kamar abu ne ya faru haka, misali a ce abu da kowa ya ɗauka ana magana, a'a, wani kaza abu ya faru da waye da waye. Shi yasa za ka ga abin bayan wani sati ɗaya, sati 2, in aka daina magana akai, sai ka ga kowa ya manta. So kai ma in baka fitowa akai akai, manta ka ake yi.
Haka ne sosai.
Sannan kuma in ka zo kana posting da yawa a rana, a ce duk bayan wani minti 30 kaya post, bayan wani awa kana ta post, kana post, yawanci mutum gajiya yake da ganin ka, in dai ba wai abu kake ba sosai da irin yana ɗaukan hankalin mutane sosai, mutane na so shine. Amma in dai kana posting, kana ta posting, ka jawo wancan ka saka, ka jawo wancan ka saka, ka jawo wancan ka saka, mutane gajiya sai su ta, "Ah, to shi wannan meye ne yake ne ka ina gaji da ganin wannan, bara kawai in daina bin wannan."
Yaya ka samu sauyi daga da wanda duk ya san ka ya san da Turanci kake yada irin waɗannan ilmuka a shafukanka na social media? To kasancewar kuma yawanci da ƙananan kaya kake, kanka ba hula, to sai wasu suna ɗaukan ma ba ɗan arewa ba ne. To amma da ka fara Hausa kuma a ƙarƙashi za ka ga yadda mutane suke, ya ka kalli bambancin wancan na Turanci da na Hausan da kake yi a yanzu?
Eh to, na Turanci da nake yi din, yawanci mutanenmu na arewa ba su fiye kula shi ba. Ina ga saboda harshen ne, amma dai yana da sunan Bahaushe.
Ko saboda masu yi da Turancin ne da yawa.
Yawa, so kuma can kudu ne irin suka fi dan kallon abin da sosai, duk da dai su can suna da nasu mutanen kuma sun fi son na nasu mutanen.
nasu Eh, haka ne.
Don zaka ga ko irin a ce a haɗa gwiwa dai, a haɗa ƙarfi dai, irin a yi bidiyo dai haka na mabiyan su gani, nasu mabiyan su gani, zaka ga yana wahala saboda su sun fi son nasu, ban san me yasa ba.
Me yasa ba, eh.
Amma kuma da na koma na fara yi ta arewa, na fara yi ta Hausa, sai na ga ai dama na zauna na yi tunanin, na ce irin akwai kuma mutane da suka ban dama shawarwari irin ya kamata dai ka fara dai na Hausa da waye da waye da waye. So abin da yana zuciya na dai ina so in yi dai Amma kuma irin ni a tunanina ina so in yi reaching irin global audience, ma'ana duniya ta gani, tunda duniya an fi sanin Turanci.
Haka ne. Oh, na fahimta. Eh, eh, haka ne, haka ne.
So shine na ce to, sun ana ta ban shawara, a ka zo ka yi kaza, ka zo ka yi da Hausa, ka zo ka yi da Hausa, da abokanai na wanda ma a social media aka haɗu suke ta, ai gaskiya ya kamata ka yi, mutane arewan mu za su amfana da abubuwan nan sosai.
Eh, za su amfana, eh, haka ne sosai kuwa.
Saboda yawanci mu arewa a irin harkar nan na digital an bar mu a baya.
Sosai.
Kuma a arewan babu mutane sosai da suke yi, ba su fi mutum da za ka ƙirga ba, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar haka.
Mm, haka ne sosai sosai.
So sai na ce, sai ranar kawai na zauna na ce to gaskiya dai wannan magana taku gaskiya ne. An arewan mu gaskiya an bar mu a baya, kuma ni kaina ya kamata ma a ce irin mutane da yawan mu dai da suka dan samu irin karatu akan irin harkokin nan dai daban-daban kala-kala, da mu koma mu fara Hausan nan, saboda in ba mu zo mun gina kanmu ba, babu wanda zai zo ya gina mu.
Mm, mm, mm. Allah sarki. Mm.
So wa'innan abubuwan so suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa na ce to gaskiya ya kamata in fara Hausa saboda domin mutanen mu su ƙaru da shi.
Mm. Mm. Mm.
Kuma alhamdulillahi da na yi da Hausan ya samu karɓuwa, kuma na haɗu da mutane daban-daban, na yi magana da mutane kala-kala.
Mm. Mm.
Akwai wani ma da ya kira ni daga, ina ga Taraba yake ne ko ina ga daga Taraba yake, har ka sai da rake yake, ya kira ni a waya yake ce mun gaskiya shi ya ji daɗin wannan abu da nake yi, kuma gaskiya abu ne da shi kansa a matsayin mai kasuwanci da waye da waye abu zai taimake shi.
Mm. Mm. To. Ai, to sai.
So ire-iren abubuwan nan na ji daɗin nima da na fara saboda mutane daban-daban kala-kala sun kira ni, saboda namba na yana kan Instagram ɗina, so sun kira ni, sun min message ne da waye da waye duka, da su tambayoyi da waye da waye duka duk na ansa.
Mm. Eh, haka ne sosai. Eh. Mm. Mm. Wasu tambayoyi duka dai ga su nan, eh. Mm.
Kuma nima na ji daɗin yin hakan saboda ina taimakawa mu kanmu mutanenmu.
Eh, to wannan sadaukar da lokacinka da kake yi kacokam don ilmantar da mutane, ta ina ribar da kake samu, menene ko in ce ribar da kake samu daga wannan ɓangaren?
Eh to, riban yakan zo kala-kala.
To.
Akwai kamfaninnika da za su zo saboda irin abubuwan nan da nake yi da waye da waye.
Mm.
So da irin abubuwan da nake sun san cewa na san abin.
Eh, haka ne, haka ne.
So kuma dama kai ma kana yi baka san waye zai gani ba.
Allah sarki.
Misali kamar yadda kuka gani kuka kira ni.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Misali yadda kuka gayyace ni.
Eh.
So haka sauran kamfaninnika da suke buƙatan irin abubuwan nan za su iya mun message ko kuma su kira ni su ce a muna buƙatar wannan abun naka, sai mu yi tsada da su sannan su biya.
Ah. Mm, ah.
Sannan kuma akwai consultation da nake yi.
Ah. Eh.
Yawanci in mutum ya turo min tambaya ɗaya biyu zan ansa ba tare da na caji mutum ba komai.
Oh.
Amma in mutum yana so a gabaki ɗaya a zauna yana so ya fahimci abin a koya mai komai da komai daga farko har ƙarshe, nakan caji mutane for consultation, ma'ana ba da shawara kenan.
Ya fara wani business, eh, haka. Oh. Oh. Ah. Eh, haka ne sosai.
Wanda za mu zauna mu yi waya ko kuma irin ko ta su Zoom ko kuma ta su Google Meet haka, ko a haɗu gaba da gaba shi ma.
Ah. Ko a haɗu gaba da gaba. Eh.
So duk shi ma ana yi. To shi ma duk wani hanya ne.
Mm.
Sannan su kansu platform ɗin kansu, kamar YouTube misali, YouTube suna ɗora talla dama kafin bidiyo.
Mm. Eh, YouTube haka.
So kowane talla da suka ɗora sukan biya mai wannan channel ɗin wasu ɗan kuɗi haka akai.
Ah. Eh.
Sai ga ba in aka ce wata ya ƙare sai a tattara duka wannan kuɗin duka sai a tura ma.
Eh, sai ka ga ya ɗan zama, eh.
So Instagram ma da TikTok suna yi a irin su US haka, suna biya for irin suna biya mutane masu yin bidiyo haka.
Mm. Mm.
Amma bai riga ya ƙaraso Najeriya ba, amma suna aiki a kai.
Eh. Mm.
Instagram ma haka, su ma suna so su fara biyan mutane.
Mm.
Shi ma irin su Ingila, irin su US shi ma sun fara biyan mutane a can, amma bai riga da ya ƙaraso nan Najeriya ba tukunna.
Mm. Mm. Ya iso nan ba, eh. Mm.
Amma shi ma a hankali a hankali sun ce duk za su yaɗa harkan biya ɗin da waye da waye duka duniya gabaki ɗaya.
Mm. Eh. Mm.
So duk wa'innan su ma duk hanya ne da mutum duk zai iya samun ribar irin abubuwan nan duka gabaki ɗaya.
Eh, na'am. To akan dai ita wannan harka ta yanar gizo, na ji kana bayanai akan ba da bashi. To ta yaya mutum zai kauce wa ba da bashi a lokaci guda kuma ya riƙe ci gaba da riƙe kwastomomin da suke tare da shi?
Yauwa, saboda abin da ya sa na yi magana akan bashi a business, An yadda da bashi dama.
Mm. Haka ne.
Amma yawanci in ka duba ƙanana ƙananan businesses nan haka da muke da shi, irin mutum ko mai sai da atamfa, masu atamfa ma sun fi fuskantar irin wannan ƙalubalen na bashi.
Eh, da yake an fi buƙatan sa wani kila bukukuwa da sauran.
Yawwa, so za ka ga duk irin ƙananan ƙananan business ɗin nan, maybe mutum ya fara ne da wata 10,000, 20, 100 haka.
Allah sarki.
Ba jari ba ne mai ƙarfi da za ka iya kai ta ba da bashi. Shi yasa ne wannan bidiyon.
Haka ne.
Saboda me? Bashin nan da ake bayarwa, kafin ka samu kuɗinka sai ka wahala, sai ka ga ma to kai ka ma zo ka bayar da bashin ma abin kawai dai ma ya lalace ga baki ɗaya, ka rasa fuskantar ma me ke faruwa.
Eh, haka ne. Eh, sosai.
Shi yasa ne wannan bidiyon, saboda shi bashi a ƙaramin business kashe ƙaramin business yake a fari. In kai ƙarfi za ka iya fara business ɗinka da bashi ba matsala.
Haka ne.
So yanda mutum zai guji irin abubuwan nan, kawai kai ya ba da bashi. Rufe ido za ka yi dole, saboda daga ƙarshe kai za ka kwana ciki.
Eh.
Ko na gida ne, dole ka ce to ok, ai to za ka siyar ko kuma a'a za ki siyar ai kafin kawo kuɗi ko na baka.
Eh, haka ne gaskiya.
Za ka iya cewa to ka ba da abin da kake da shi. In ka ba da abin da kake da shi, ni zan riƙe ma wannan ɗin, ba zan siyar ba. Amma kuma ka bani ranar da za ka dawo. In wannan ranar ya wuce, zan siyar in na samu mai siyarwa.
Oh, to, to.
So kaga ta haka baka dai bayar ba da kayan ba dai, kuma ka ba da lokaci.
Eh, eh, eh. Haka ne, haka ne.
Kaga dai kuɗin ka da yana nan, kayan ka na nan shi ma.
Eh, sosai.
In mutum ya siya to, in bai kawo ba za ka iya siyarwa.
Haka ne.
Wani lokacin ma za ka iya cewa kawai kai ba za ma ka yi bashin ba ma gabaki ɗaya.
To akwai wani yanayi kuma da nake ganin irin kamfanonin gidaje haka kamar su Urban Shelter, kamar irin su Brains and Hammers. Za a ga suna za su nuna maka gidajen da suke saidawa, sai su ce to ka riƙa asusu a wajensu. Kana kawo kuɗin kaɗan kaɗan suna lissafi, ranar da ka gama cikawa sai a baka gidan.
Yawwa. Yawwa. So kaga ai ko su ma ba su baka bashin ba.
Kamar za a iya yin ba bashi suka baka ba, eh.
Yawwa. Za su riƙe gida dai gashi dai a sunan naka ne in ka gama biya.
Eh,
So in ƙananan businesses
Yawa su ma za a iya musu haka.
za su ɗauki irin wannan ɗabi'ar, abinsu zai zo da sauƙi.
Ah.
Za ka ga dai kayanka dai bai tafi ba kuma kana bin mutum kuɗi. Saboda mafi yawanci ba a karɓi bashin ba ranar biyan sanda za a biya ɗin.
Haka ne.
Saboda mutane da yawa yanzu, ban san ko yanayin duniyar ne ya canja ba ne ba, ban sani ba dai.
Eh, haka ne lallai kuwa.
Amma za ga mutane suna jin wuyan biyan bashi yanzu mafi yawanci.
Biyan bashi, haka ne.
In dai ba wai an sa wasu matakai masu ƙarfi a kai ba, za ga da wuya a biya. Ko banki misali, ai banki kafin su baka bashi sai ka ba da wani abu.
Wata kadara sun riƙe.
Yawwa, ya ka ba da wata kadara da in ka kasa biya za su siyar su karɓi kuɗinsu.
Eh. A'a.
So in ka tsaya ka duba ka gani, to kai me yasa zaka bayar to bayan ga manya ma dai wanda su suna da kuɗin ma masu ƙarfi, su ma ga matakan da suke bi wurin harkar bashi, kai me yasa ba za ka bi wannan matakin ba?
Eh, ba ka da masu ƙarfi eh ya.
Wani lokacin abun ba wai abu ba ne mai wuya ko kuma a'a wani abu ne dabara, abu ne gashi nan zahiri kana gani. Ka san yadda banki suke yi, ka bi yadda banki suke mana. Tunda su ma dai manya ne ga su nan, kuma me yasa suka yi ƙarfi? Ai saboda irin matakan nan daban-daban da suke bi na gudanar da kasuwancinsu shi ya jawo har suka kai wannan matsayin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba wai kawai haka kawai suna yi yanda suka ga dama ba, kawai gashi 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 irin suka kai wannan matsayin. So yawanci ma za ga ina gaya wa mutane masu business, masu ƙananan business, in ma takalmi kake ko wani meye ne ma dai, ka duba ka gani a irin harkar da kake yi wane ne ya fice a wannan harkar. Ka duba ka ga shi wani irin matakai yake bi yake gudanar da nashi kasuwanci har ya samu nashi nasarar.
Ya bi oh har ya samu nasara.
Ka duba ka gani me yake yi, ka ɗauko irin nashi ka kwafa ka yi.
Ah.
Ko kuma ka ɗauko shi ma ka kwafa ka gyara shi ma ya fi wancan kyau ɗin ma ka ƙara yin irinsa ɗin.
Eh, haka ne.
So duk hanyoyi ne da shi ma da za ka bi ka bunƙasa naka kasuwancin.
Ah. To amma a kan wannan gaɓar me za ka ce ga su mutanenmu a irin wannan kamar abin da Bature ke cewa mentality? Idan mutum ya zo ko a cikin unguwa ne, kila abokai ne, kila dangi ne, kila maƙota ne, a ga wani yana sai da ai namu ne, sai a zo a riƙa karɓa. To lokacin da ka ɗauki irin waɗannan tsauraran matakan sai a riƙa yaɗa cewa ai wane ba shi da mutunci, na ma nemi bashi ya hana ni. Yaya za a canza wa mutane wannan tunanin su gane bambancin kasuwa Da kuma abin da za ka zo ka ɗauki aro kawai cewa a ba ni aron takalmi naka ne wannan na gida, a ba ni aron kwano, cokali ko wani abu da za a. To yaya mutanenmu za a wayar da kansu su gane bambancin kasuwa, ba rashin mutunci ba in ka hana bashi?
Na gane, na gane. Eto, za a iya yin shi ta hanyoyi daban-daban. Misali, mutane kamar irin su ni da sauran mutane, ni yawanci ina yaɗa magana a irin kafofin sada zumunta akan cewa ga yanda business yake, ga yanda yake, ba kaza ba ne ba, ba kaza ba ne ba. Abin da ake buƙata, muna buƙatar mutane da daban-daban da su ma sun yi fice a abubuwa daban-daban kamar ko fim ko wani abu, su ma su shiga wannan abu su yi faɗakar akan cewa business daban, abota daban.
Daban, haka ne.
Sannan ku kanku ma masu sai da kaya, za ka iya wa kanka rigakafi. Misali, ka yi bidiyo ka ce kai baka ba da bashi, kuma kai ba wai a makiyin kowa ba ne ba, ko kuma kana bin mutane da abu kaza, kai kawai baka ba da bashi, ga yanda business ɗinka yake da waye da waye.
Oh, to, to. Allah sarki. Wasu ma nakan ga sukan rubuta.
Yauwa, wasu ma za ga sun rubuta ma a kan fejin nasu, kana hawa za ga an sa no loan haka misali.
Eh, eh, haka ne ƙwarai.
So za ka iya faɗa ma kafin ma a tambaye kan.
Mm.
Ka san wani lokacin sai an tambaya ne, in ka ce a'a mutane suke jin haushi. To kafin ma a tambaye kan sai ka yaɗa cewa kai fa baka yi fa.
Ka faɗa, eh, ka yi rigakafi kenan wadda eh,
Ka riga kaga ka rigakafi, babu wanda zai dama zai zo ya same ka ya ce ai wane ya min rashin mutunci, na zo na tambaye shi.
ba ne eh.
To dama kafin ya zo ka riga ka ce kai baka yi.
Ah, to, to.
So tun a farko ma mutum ma ba zai tunkare ka da zancen bashi ba ma.
Haka ne sosai kuwa.
So wannan duk hanyoyi ne shi ma da nake ga in aka yi amfani da su shi ma zai taimaka.
Eh, eh, na'am. To ƙarshe wace shawara za ka ba mutane saboda lokaci yana hararen mu, wani lokacin za mu so ka zo rana ta musamman kuma da za mu sake ɗorawa akan wasu batutuwan daban. Wace shawara za ka ba wa mata da maza waɗanda koyaushe ana ta gama makaranta, ana ta yaye ɗalibai duk shekara, amma kowa ya sa ran sai aikin gwamnati? So hankula sun yawaita a wancan ɓangarorin.
Haka ne.
Wace shawara za ka ba su cewa ai a inda kake zaune da inda kake da wayar da kake riƙe da ita da za ka iya samar da kuɗin shiga?
Haka ne. Shawaran da zan ba mutane shine yanar gizon nan da kuke gani, wannan intanet ɗin da kuma kafan sada zumuntan nan,
Mm.
platform ne da yake son mutane suna hurɗa da juna.
Mm.
In za ka kawo abu da zai jawo hurɗa da mutane, su za su baka, za su taya yaɗa abin da kake yi.
Eh, haka ne.
Sannan kuma in suka yaɗa abubuwan nan har ka samu karɓuwa, shi ma hanya ne da za ka samu kuɗi.
Mm.
So ba tare da ka je kana neman aiki ba da waye da waye, ko abin da ka karanta a ita kanta makarantar, za ka iya zuwa ka aiwatar da shi, kana koyar da abu daban-daban a kai, kamar matsaloli da ake fuskanta a kai da waye da waye.
Eh, za ka aiwatar da.
Misali, akwai wata Dr. Na'ima da ita ma ta yi amfani da kafan sada zumuntan nan.
Mm.
Dakta ce, amma za ga ai akwai daktoci daban-daban a asibitocin gwamnati da waye da waye.
Mm. Eh, sosai, sosai.
Akwai kuma wanda ma ba su da aikin, suna jira su samu aiki da waye da waye.
Eh, haka ne. Mm, mm.
To amma ita inda ta bambanta da su, ita ta yi amfani da kafan sada zumuntan nan tana magana akan irin illar wasu kayan mata haka dai daban-daban dai da ake amfani da shi da mutane ba su san asalinsa ba, ko kuma shi kansa mai yi ɗin da waye da waye, da irin matsalolin da mutum zai iya faɗawa ciki.
Mm. Oh. Ah. Ah. Eh. Eh, haka ne. Haka ne.
A ƙanƙanin lokaci abin ya samu karɓuwa saboda me? Abu ne da ya damu mutane da yawa, da wasu ba su san gaskiyan abun ba, wasu suna cewa tsafi ne, a'a wasu sun ce kaza ne, wasu sun ce kaza ne.
Eh, eh, haka ne, haka ne. Mm.
To ita kuma ta zo ta fara magana a kai.
Mm. Mm.
So kaga likita ce take nuna oke to wannan abin da kuke da kaza da kaza ga fa irin matsalar da mutum zai iya faɗa, saboda mu muna samun patient da suka fuskanci matsalar nan saboda irin abubuwan nan kaza, tana yada akan su Instagram da TikTok haka misali.
Eh, eh. Eh. Mm. Eh, eh, ka ga saƙon na kaiwa mutane inda suke. Eh.
Yawwa, saƙon na kaiwa mutane inda suke, sannan kuma ta samu karɓuwa sosai.
Mm.
So Allah kaɗai ya san da samun wannan karɓuwan, Allah kaɗai ya san kuma wani irin ribar da za ta samu.
Eh, abin da ribar da za ta samu, eh, sosai kuwa gaskiya ne.
So akwai riba daban-daban a kan wurin daban-daban.
Mm.
Za ka iya haɗuwa da wani ma da kake neman aikin, Za ka ga a nan za a gan kamar a baka aiki.
Mm. Haka ne, ƙwarai kuwa, sosai.
Na gani ya faru da mutane daban-daban, ko ni ya taɓa faruwa da ni. Yanayin da nake marketing ina da waye da waye, ta haka na samu nake samun ayyuka daban-daban a kamfaninnika. So abubuwan dole sai ka fito, saboda yanzu rayuwar ta zama ba wai certificate ba ne ba kawai.
Na gane.
Mutane da yawa na da certificate ɗin nan.
Haka ne sosai.
Yanzu rayuwar kowane kamfani yana duba menene za ka taimaka wa kamfani na da shi. Kamar yanzu ni a kamfani na ina so zan ɗauki mutum aiki, ai ni ba ruwana da certificate, me za ka iya yi?
Iyaye haka.
Ko kuma menene ka yi a baya da ni zai taimake ni.
skills, abin da
So kowane kamfani abin da suke tunani kenan. So kaga wannan kafa sada zumunta ya baka damar ka nuna abin da ka iya, ka nuna abin da kake so.
Haka ne gaskiya.
Saboda da mai kamfanin da ma'aikatan kamfanin da waye, kowa yana kai.
Haka ne.
So in kana abu da zai taimaki kamfanin wani, in ya gani ya gane, a ai wannan zai iya taimakon kamfani na da waye da waye, Zai ma magana, a wani kaza, ina son wannan abu naka da waye da waye.
Za a gani. Zai jawo ka.
So a maimakon mutum ya jira lokacin aiki da waye da waye, a yi amfani da wannan damar ka koyar da abin da ka sani ko kuma abin da kake so, baka san waye zai
To Mala Adam El Yakub, ka koro bayanai ƙwarai da gaske, kuma lokaci ya mana halinsa. Muna godiya ƙwarai da ka samu dama ka shigo don ba da gudumawa a cikin wannan maudu'i da muka tattauna a yau.
Ni ma ina godiya sosai.
To da fatan in mun sake aika gwaran gayyata za ka samu lokaci.
Insha Allah.
To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kun ga yadda tattaunawa ta kaya. Da fatan kuma an ɗauki wato darussa ɗaya ko biyu da ilmuka da su za su taimaka ta wannan ɓangare na wato kasuwancin yanan gizo, wadda shi Mala Adam El Yakubu ya kware a ce kuma yake faɗakar da jama'a, musamman a shafukansa na a yanar gizo da ya saba yi a cikin harshen Turanci da na Hausa. Wannan shiri dai, kada ku sha'afa, ya zo muku ne daga wannan kafa ta Kaftan TV, wanda kuma a cikin wannan shiri namu na kasuwanci, a madadin shi bakon namu wato Adam El Yakub, sai ni Umar Muhammad Gombe da na shirya shirin kuma na gabatar nake cewa da ku mu kasance lafiya.